Taron Arfa ba, taron Allah ne, taron manzon Allah ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taron maulidinsa ba wani abu ne ke cikinsa ba sai ƙara yi ma juna barbara tsakanin musulmai a cikin son manzon Allah. Wannan shi ne babban hikima da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta salihan bayinsa da assasa wannan taro na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban hikiman da ke ciki shi ne yi ma juna barbara cikin son Annabi. Abinda na sani, ƙila ka sani, in tuna maka ko ka tuna min ko mu ambace shi tare. Wanda ban sani ba, ƙila kai ka sani ko baka sani ba, na sani, mu taru mu ambace shi tare. Shine Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Abdul Muttalib daga kansa tarihin manzon Allah ta fara fita. Tarihi ba wai na haihuwar Annabi ba, cewa wani abu zai faru a duniya. Asalin sunan shi Abdulmuttalib, kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, asalin sunansa Shaibatul Hamdi. Sunansa ba Abdulmuttalib ba ne, Shaibatul Hamdi sunansa. Shi wannan Abdulmuttalib, kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Shaibatul Hamdi, akwai kawunsa ko babansa, ɗan uwan mahaifinsa. Shi Abdulmuttalib ɗin yana ƙarami yakan ɗauke shi, shi kawun nasa yakan ɗauki Abdulmuttalib sai yana yawo da shi akan raƙumi, wani lokaci kuma akan doki, wani lokaci akan jaki. To idan mutane suka gan shi sai su ce masa, Wannan yaron naka fa mene sunan shi?" Sai ce, "Ai Abdi, Abdi suna bawana ne." Shi kuma babban nasa sunansa Muttalib. Daga wurin da ya samu Abdulmuttalib, amma ba shi ne sunansa ba, sunansa Shaibatul Hamdi ne. To wannan Shaibatul Hamdi yana da wasu ayoyi da Allah ya ije a wurinsa. Yana da wato yara. Lokacin da ya zama shugaba daga cikin shugabannin Ƙuraishawa, shi wannan Shaibatul Hamdi sai ya so ya gyara yadda Ka'aba take bayan wato ta canza akan asalin asasin da Annabi Ismail da Annabi Ibrahim suka kafa shi. Tufa ne ya zo ya canza shi. Duk bayan wannan lokacin sai ya so ya gyara Ka'aba. Sai mutanen Makka suka tsaye suka ce ba za su yarda ya taɓi Ka'aba ba. Abin da ya masa ciwo, gashi shine babba amma baya da hukunci. Kaga ya zama wato je kana yi ka kenan. To wannan abin sai ya masa ciwo, sai ya yi alkawari da Allah, ya ce, "Ya Allah." Shi alal haƙiƙa bai karɓi musulunci ba, ba a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta yana raye ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, da suka hana shi taɓa Ka'aba, sai ya yi ba Allah alƙawari, ya ce, "Ya Allah, na yi maka alƙawari idan ka azurta ni da ƴaƴaye mazaje guda 10 ƙarfafa, na yi maka alƙawari zan ɗauki guda ɗaya a cikinsu in yanka don farin cikin abin da kai mini." Bayan wannan alƙawari ba, yana kan tafiyar rayuwa, an haihu yau, an haihu gobe, an haihu jibi, an haihu gata, ana nan tafiya tana nan har Allah ya bashi ‘'ya'ya guda 10. ‘Ya'yan nan guda 10, ƙarami a cikinsu shine Sayyiduna Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi.